Za mu ji kaɗan daga abin da wannan tarihin saukar da wannan sura na Banin Nadir, wanda shi nan tarihin zai taimaka mana wajen fahimtar ayoyin. Kamar da yake mun sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Maka zuwa Madina. Yayin da ma'aiki je Madina, abin da ya fara yi, ya gina masallacinsa, ya yi abotaka tsakanin almuhajiru da wal ansar, sannan ya kuma nemi mutanen Madina a zo a haɗu a zauna lafiya a kare Madina. Kuma duk da ana da bambancin addini, amma kada wani ya cutar da wani. Hakan ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da Yahudawan Madina. Dukkanin kabilu suna da kabilu guda uku. Aka zauna, aka yi yarjejeniya, aka yi rubutu. Ana kiran wannan yarjejeniya wani a littattafan tarihi a ce kitab, wani ana kiransa wathiqa, wani ana kiransa dustor. An ce dustor, constitution kenan. Wasiƙa shine wani yarjejeniya ta wata takarda. Kitab, littafi, saboda rubutu aka yi. A ciki aka faɗi sharaɗai guda 10 na zamantakewa Madina, kuma aka yi alkawarin kowa zai zauna akan wannan yarjejeniya guda 10 da aka yi. Yahudawan Madina a sannan sun kasu kaso uku. Akwai Banu Kainuka, wanda su suka fi jarumta, mafiya yawansu makera ne kuma masunta ne, kuma suna yin saƙa, suna kuma kowanne a cikinsu yana da makami, to kuma su suka fi hatsari. Sannan akwai Banu Nadir, su ne waɗanda muke bayanin su yanzu. Akwai Banu Ƙuraiza. Wayannan jama'u guda uku, kowanne sai da suka cutar da manzan Allah, kuma kowanne sai da suka warware alkawari da manzan Allah. Kuma lokacin da aka yi wannan alkawari, akwai makirci da cutarwa da suke wa manzan Allah, amma manzan Allah wannan ya yi haƙuri, bai kalle su da wannan ba. Wanda a sura da ta gabata mun san ɗaya daga cikin misalai wanda sun zo gurin manzan Allah, "Assalamu alaika," ta ce, "Assalamu alaika." Wanda aka yi wancan yarjejeniyar da shi zai zo ya dinga maka addu'a ta mutuwa, amma wannan bai sa manzan Allah ya damu ba, ya yi haƙuri. Sun yi abubuwa da dama, suna haɗa musulmai faɗa, kamar yadda wani daga cikin abin nan a Shammas, wani daga cikin Bayahude, ya zo ya samu mutanen Ausu da Khazraju suna zaune sun zama ‘yan uwan juna, sabanin yadda suke yaƙayyar juna kafin zuwan manzon Allah. Hakan sai ya bukantawa wannan Bayahuda, yake cewa, to sai yake cewa in dai waɗannan za su zauna lafiya, to mu kuma ai ba za mu zauna lafiya ba. Kuma har yanzu aƙidar Yahudawa kenan. Saboda sai ya rasa, sai yayi tunanin yanda zai hada rigima tsakaninsu, wanda ya je ya nemo wani saurayi, ya ba shi aikin da zai yi, ya je ya zauna cikin mutanen Madina, ya je ya dinga tana musu yaƙin da suka dinga yi a baya, musamman yaƙin Bu'ath, wanda shine aka yi kisa mai yawa, yaƙin da ya tsananta. Mutumin nan ko ya je har ya dinga rera irin waƙe-waƙen da aka yi a wannan lokacin. Kafin ka shi mai wannan tsimi na hamiyyar jahiliya ya fara kama wajensu. Wani ya miƙe yi alfahari, wani ma miƙe yi alfahari, sai kuma aka nema sai musu, sai kowa yake neman makami kan cewa gwanda a koma gidan jiya. Labari ya isa wa manzan Allah, shine ya zo gurinsu ya ce, "Yanzu haka za ku yi alhali ni ina cikinku?" Shine Allah ya sauka, ya ayyuhal ladina amanu in tiru'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna billahi wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasul. Wannan kaɗan ne Daga cikin abubuwan da suka dinga wa manzan Allah, amma duk manzan Allah bai musu komai ba, yi haƙuri. To amma da kowanne ya zo yi abin da bai kamata ba, manzan Allah aka yi masa hukuncin da ya dace da shi. Su Banu Qainuqa, manzan Allah da suka warware alkawari, manzan Allah ya musu baiwa. Baiwa da ya musu bai taba kowa daga cikinsu ba. Ya ce abinda za su haɗa ina su ina su su bar Madina, tunda zamantakewar da aka yi yarjejeniya da su sun ƙi cika ta, ba za su zauna ba. Abin ko da ya faru bayan an yi yaƙin Badar, so Banu Qainuqa sai baƙin ciki ya dinga damunsu akan yadda manzan Allah ya samu nasara akan Qurayshawa. Wanda wata rana manzan sallama ma ya je ya nemi su wa'azi, yana cewa ku shiga musulunci, kun sani annabin Allah ne, ko abin da ya faru a yaƙin Badar kun san ba wanda zai sami irin wannan tagomashin sai annabin Allah. Sai suka ce da shi, Muhammadu, suka faɗi maganganu masu dai ba su kyan ma ba za ka faɗa ba, amma dai a saƙonsu kamar suna nuna wa annabi da sahabbansa cewa kada nasara da suka samu ga Ƙuraishawa ya ruɗe su, su dinga ganin wallansu, su ma za su iya samun nasara a kansu in yaƙi ya ɓarke tsakaninsu. To me ka magana yaƙi? Ku da ke zaman lafiya. To ta su sani fa abin fa da ya faru ma mutanen Badar, wa'annan mutanen jahiliya ne, ba su san yaƙi ba, ba su iya kaza ba, amma su ko sun san yaƙi, suna da ilimi, suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza. Saboda wannan kayi galaba akan wani bai san yaƙi ba. To duk dai wannan maganganu na bakan magana annabi bai tanka musu ba. Sai wata rana wata daga cikin musulmai ta je, wata musulma ta je kasuwa. To ta je kasuwa za ta siyayya, ta samu su kasuwar Yahuda, wasu jama'a da cikin Yahudawa. Sai suka ce ta buɗe fuskarta don tsokana. Ta ce ba ta buɗe ba. To akwai wani wanda yake kusa da wajen yana aikin yana yin saƙa, sai ya zauna a jikin wato mayafinta, ita ba ta sani ba, a cikin kamar zanin da ya zauna haka, sai ya zauna ba ta sani ba. Da ta tashi haka sai zanin, kaga ta tashi zanin sai ya yi mai, sai ya buɗe, sai tsirashin ta yi bayyana, musulma. Saboda haka sai ta ce wai, ta ce sai ta ƙara tun takaicinta. Wani musulmi yana nan sai ya turmishe wannan mutum, sai rigima tsakaninsu, musulmin ya samu sai ya kashe shi. Su ma wannan Yahudawan sai suka kashe wannan musulman. Nan da nan sai al'amari ya rancabe, sai labari ya zo manzon Allah, me ya faru? Gashi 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 gashi, me yasa suka yi haka? Me yasa suka yi haka? Duk a baya ana haƙuri, kuma abin har ya kai da haka, dan me zai wa mace tsiraici musulma? Saboda haka manzala yana zuwa, manzala sai ya hada uwar yaƙi, aka ba Hamza ibn Abdul Muttalib, shine ya tutar yaƙi. Ana zuwa aka kewaye su, sai kuma suka tsorata. Su suke ganin kan cewa sun fi ƙarfin kowa, sai suka tsorata. Saboda haka sai Abdullahi ibn Salul, shi kuma munafikai, sai zo gurin manzon Allah ya ce yana roƙon arziki a ƙyale su, mutanensa ne a jahiliya, suna da ƙawance, suna da kaza. Manzon Allah ya ƙyale su. To shi to ya ƙyale su, amma sharadi su bar Madina. Suka hada ina su ina su suka bar Madina, suka nufi ƙasar Sham. Can kuma suka zauna, Allah ya dinga jarraba su da annoba, suka dinga abin nan. Wannan su ne Banu Qainuqa. To su kuma Banu Nadir su ne waɗannan, su ne na biyu, wanda su kuma annabi su abin da ya musu shi ma an musu hukuba yadda ta dace da su. To sai kuma Banu Quraiza, wanda su suka fi warware alkawari ga manzon Allah. Su Banu Quraiza su ne na ƙarshe, wanda mun yi tarihin su a nan.
Wanda ba su tashi warware alkawari ba sai sanda manzan Allah yake fuskanta, ya shiga wani yanayi, annabi da sahabbansa suka shiga wani yanayi matsananci da suke yaƙar gangu-gangu na Larabawa, Ƙuraishawa da Gatafan, yadda dukkanin ƙabilar Laraba suka yi ca suka zo su gama da Madina, wanda annabi sahabbansa ba su iya tinkarar su ba har suka yi wannan gwalalo, wanda ga baki ɗaya suka fito suka tsaya bakin gwalalo ɗin nan suna aiki, suka bar gida. A wannan lokacin Banu Quraiza suka ware alƙawari a bisa shawarar Huyay ibn Akhtab al-Yahudi, wanda mun yi tarihin anan, wanda su ma suka fara taɓa wasu daga cikin musulmai, wanda da ƙarshe aka zo aka yaƙe su. To suna su yafi tsanani, domin su kashe su aka yi. Duk wani wanda yake ya balaga a Banu Quraiza kashe shi aka yi, duk wani bai balaga ba kuma wannan sai aka ribace shi. Kuma wannan abin da manzon Allah ya yi shine daidai da wahayin Allah, kuma wannan shine nassin Alkur'ani, inda Allah yake cewa: wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siluna fariqa wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha. Banu Qurayza kenan. Allah ya ce: waradallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Allah ya mayar da su kafirai Qurayshawa da abokansu, Allah mai musu da kaidin su, bi samu alheri wajen abin da suke nema ga Madina ba, suka koma. Allah ce: wa kafa Allahu mu'minina alqitala. Allah ya isa wa mu'minai yaƙin, domin Allah shi yaƙin da kansa, ito da iska. Wa kana Allahu qawiyyan aziza. Su kenan an gaba da su. Sai ce: wa anzala alladhina zaharuhum, waɗanda suka taimake su daga ma'abuta littafi, Allah ya saukar da su daga ganuwarsu. Aka ce su wanda manzon Allah aka kewaye su, wanda suka ce sun yarda da hukuncin da Sa'ad ibn Mu'az ya yi musu, ya ba da shirka cewa duk a kashe su. Kuma kashe su da aka yi shine daidai. Mutane su fahimci, wato su fahimci lamarin annabi, lamarin wahayi ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Su wajen 400 ne ko 600 ko 700 balagaggu, annabi ce aka ce duk a kashe su. Waye kawo kisar an kashe su? Alkur'ani. Haka Allah ya ce. Allah ya ce: wa anzala allazina zaharuhum min ahli kitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqan. Wasu jama'ar kuka kashe su, sune balagaggu, wasu jama'a kuma.